Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 9. Wani mugun zufa ne ya karyo masa, ya dawo ɗaki da sauri ƙafafuwansa na mugun rawa, ya sa wa ƙofar ɗakin sakata ya fara lalubar inda Talatu take. Da ɗan ƙarfi ya buga ƙafarta, ta zabura tana cewa, "Wayyo Allah, inna lillahi." Wani sabon zufa ne ya gangaro masa, ya buɗe baki ƙasa-ƙasa ya ce, "Talatu, yau ranar rabuwarmu ta zo, wallahi ɓarayi ne suka shigo, kuma tun da kika ji tsit, wallahi sun gama kashe su zaki. Ni wallahi ban tara komai ba, a haka na zo duniya, a haka zan koma. Yau mutuwar wulaƙanci za mu yi, don wallahi kashe mu za su yi, tun da ba mu da abin basu." Yana kaiwa nan, sai kawai muryarsa ta fara rawar kuka, yana son dannewa. Iya Talatu kuwa, kuka take sosai har da shashsheƙa. Tana tuna irin rayuwar da suka yi a baya, tana jin tausayin za su mutu yau, wacce irin rayuwa za su tarar. Har aka yi kiran asuba suna zaune suna jiran tsammani. Zuwa lokacin tuni idanuwan Iya Talatu suka yi luhu-luhu saboda kuka. Dattiya ma ya yi sharɓeɓen hawaye har ya gaji. Sai da ya tabbatar da an fito masallaci har gari ya ɗan fara washewa, kafin ya buɗe ɗaki ya leƙo yana ƙwalawa Zainab kira. Cikin magagin bacci ta fito tana amsawa. Yana ganin haka sai ya ƙarasa fitowa yana goge zufa ya ɗaure fuska. Ya ce, "Wai ke sam ba kya tashi sallah kan lokaci ko? Kullum sai dai baccin lalaci? Maza wuce ki je ki sallah kafin na fasa bakinki a gurin." Wucewa ta yi tana murza ido tana ɗan tura baki. Shi ma a dubarance ya alwalar don kar ta gane shi ma bai yi ba. Ya koma ɗaki ya tayar da sallah, Iya Talatu ma sai lokacin ta fito ta yi alwala ta koma yin sallah. Suna isa asibiti a gaggauce aka karɓe ta, saboda yadda jikinta ya yi sanyi sosai kamar za ta sandare. Dan tuni ta miƙe kamar ba za ta iya lankwasuwa ba. Likitocin da ke on call night duty suna ganin ta suka gano abin da ke damunta. Don kuwa da ta jima a haka to da shi kenan za a iya rasa ta. Don kuwa za ta iya mutuwa, abin da ya ji likitocin na faɗa kenan kafin a ce ya fito. Zama ya kan waitin kujerar da ke bakin gurin, tare da ɗan rintse idanuwansa ya fitar da numfashi mai ƙarfi, idanuwansa na kaɗawa zuwa ja saboda ɓacin rai da tension. Nanu da ya ga yanayinsa, sai da ya sha jinin jikinsa yana zazzare ido a ƙofar, yana fatar kar abin da ya samu Nadira saboda sarkinsu. Sai da gari ya yi haske sosai har lokaci ya ja guraren ƙarfe 8, wata nurse ta fito ta zo gaban zakin ta ce, "Bismillah, doctor na son ganinka." Miƙewa ya shiga cikin ɗakin, yana shiga sai da ya ji wani irin zafi ya daki fuskarsa, saboda ɗakin ya ɗauki ɗumi sosai, an rufe windows, an saki labulayensu. Sun kunna na'urar ɗumama ɗaki sun kai kusan ƙarshe, wanda hakan ya sa jikin Nadiyar ya fara sakewa daga sandarewar da ya yi, saboda sanyi da ya shiga ƙashinta sosai. Kallon dokta da ke rubutu a fayil ɗin da aka buɗe mata ya yi, ba tare da ya kalli inda take kwance ba, yana sauraron bayanin da zai masa. Sai da dokta ya gama rubutu kafin ya miƙa wa nurse fayil ɗin, ya ce, "I have writing all the drugs plus the injection da zaki mata immediately after her place admit. So just write and give him duka abin da zai siyo." Juyowa ya fuskanci zakin tare da ɗan juyawa ya kalli Nadiyan cikin yanayi na damuwar halin da Nadiyar ke ciki. Dokta ɗin ya ce, "Maganar gaskiya yarinyar nan wahala ce da sanyi suke neman yi mata illa, saboda sanyi ya shiga jikinta sosai har ya kama ƙashin gefe-gefen cikinta, wanda kuma tasirinsa ke yagar maƙoshinta wanda yake tashe, sai kuma ƙashin bayanta da ke neman ɗan lankwasawa saboda aikin wahala. A taƙaice dai gaskiya tana cikin tsananin hali na cutar sanyi da ke son kama ta ga baki ɗayanta. Sannan ba kwa ganin yadda aiki da ruwan sanyi duk ya yanke mata ƙafafuwa, amma sam ba ku yi tunanin zuwa asibiti da wuri ba? Shi yasa wasu ƙwayoyin cutar suka yi ta shigar ta nan. To yanzu dai gashi nan mun yi duk abin da ya kamata mu yi don ceto rayuwarta, kuma alhamdulillah ga ta nan, she is stable now, amma za mu riƙe ta tsawon kwana 2 har sai ta ƙara zama stable. Nurse za ta baka takardar abin da za a siya. Allah ya sawwaƙe." Raɓa sai ya zai wuce. Cikin shaƙewar murya zakin ya ce, "Shi toshewar maƙoshin akwai mafitarsa?" Tsayawa dokta ɗin ya yi tare da juyowa, ya ce, "Eh, kala-kala ne, akwai mai warkewa, akwai wanda baya warkewa. Nata yanzu ba mu san wani iri ba ne tukuna, sai mun yi mata hotuna da awo za mu iya ganewa." Gyara tsayuwa zakin ya yi suna fuskantar juna da dokta, ya ce, "Yaushe ya kamata a fara wa'innan?" "Duk lokacin da ka shirya za mu yi komai, sai dai banda yanzu sai ta warke, ko za mu fara mata wannan fannin, so ina ga Mu bari zuwa kamar ƙarshen watan nan, don zuwa lokacin duka drugs ɗinta ta gama shan su. Ok, thanks. Zakin ya faɗa, wanda ya sa doktan sake kallonsa saboda izzarsa da cika idonsa. Ga tsare gida da ya sa bai masa masifa sosai ba akan halin da Nadiyar ke ciki, don ta ba sa tausayi matuƙa yarinyar. Dama shi mutum ne mai matuƙar tausayi. Ƙofar da dokta ya rufo bayan fitarsa ya daɗe yana kallo kafin ya juyo a hankali ya ƙura wa gadon da take kwance ido. Yau ne rana ta farko a rayuwarsa da yake mata kallon tsaf tun daga kanta har ƙafafunta. Kwance take miƙe an ɗaura mata ruwa, sai ƙafafuwanta da aka daddanne gurin yatsun ƙafarta da bandages. Doguwar rigar da ta saba bacci da ita ce ta koɗe ta wanɗe saboda wanki da tsufa. Fuskar ta fayau babu komai, sai uwar rama da duhun da ta yi, sai kanta da ke kwance saboda Zainab da ta saka mata relaxer dan dole saboda bikin yayi Ɗahiru. Sai dai tun ranar da aka yi mata bata sake warware shi ba, ta sake gyarawa, dan tana da cika da tsawon gashi ba laifi. Sarƙewa numfashinsa ya fara yi ya ɗauke ido daga kanta, yana jin wani irin zafi da tiririn zuciya na cinsa, dan da akwai inda zai sauke abin da yake ji na zafi a ransa, da sun ga bala'i da masifar da ba su taɓa ji ba. Dama nurse ta bar masa takarda tun suna magana da doctor ta fice. Ɗaukar takardar ya fito, fuskar nan yau ta fita koyaushe rashin annuri. Nanu ya taso da sauri yana masa maganar jikin Nadiyar. Takardar ya miƙa masa tare da ATM ɗinsa, kawai ya juya ya koma ba tare da ya ce komai ba. Da sauri Nanu ya juya ya nufi pharmacy ɗin, ya fara jin kuɗin tukuna, kafin ya je ya ciro don akwai ATM jikin pharmacy na asibitin. Zama ya kan kujerar ɗakin da ke nesa da gado, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da rintse idanuwansa da suka yi ja, ya juya maganar doctor a zuciyarsa game da makoshinta na rashin maganarta. Har lokacin sallar azahar suna asibiti, sai bayan da suka yi sallah ya dawo gida ya shiga ɗakinsa ya zauna tare da dafe kai, yana furzar da numfashi jin kansa kamar zai buga saboda tunani da ciwo. Cikin gidan kuwa da hankalinsu ya tashi rashin ganin Nadiya da Zakin, ga kuma an yi ta dubowa ba sa nan, sai hankalinsu ya tashi musamman Dattiya, ya rafka mugun tagumi, ya ce dama na san ɓarayin jiya da dare ba za su shigo su tafi lami ba, shikenan sun ɗauke min ‘ya'ya, wallahi kashe su za su yi. Take idanuwansa suka cicciko. Zainab ma dai ta yi kuka har idanuwanta sun kumbura, haka ma iya Talatu, saboda duk da halayensu suke a wani irin birkice, suna so da ƙaunar junansu zuri'ar ta Dattiya. Take zance ya bazu, sai zuwa jajantawa ake yi. Ana haka Zakin ya dawo bayan ƙarfe 2 har da rabi. Nan Dattiya ya taso har yana neman faɗuwa, ya nufi ɗakin Zakin. Sai dai a yanayin da ya gansa sai ya ji duk bai ji daɗi ba, rashin ganin Nadiya a tare da Zaki. Sai ya ji kafafunsa na neman gazawa, murya na ɗan sanyi, ya ce, ina ‘yata? Ina ka baro min ita? Bai son hayaniya, shi yasa kai tsaye ba tare da ya ɗago ba ya ce tana asibiti ba ta da lafiya. Wata ajiyar zuciya Dattiya ya sauke, saboda sai lokacin ya ji hankalinsa ya kwanta. Ya juya cikin gida ya sanar wa iya Talatu, kafin ya azalzali Zainab da ta shirya su je asibitin ta zauna da Nadiyar. Bai tsaya sauraren tension ɗin da kawun zai iya ƙara masa ba, ya ce Nanu ya kai su asibitin ya yi dawowarsa. Ai kuwa yana kai su ya dawo. Ko da suka je har lokacin bata farfaɗo ba, saboda ko su kansu likitoci ba sa so ta farka yanzu, sai bayan 24 hours, jikinta ya gama samun isasshen hutu da ɗumamawar da suke son ya samu. Baban da shi aka yi ne a asibiti, don kuwa sosai zuciyarsa ta yi rauni da ganin halin da ‘yarsa ke ciki. Shi dai Allah ya sani duk duniya babu abin da dai yake so kamar Nadiya, shi ya sa ma duk wani abu da ya dangance ta yake zarewa, ya yi ta masifa tuburan a kanta. A karo na farko da ya ji jikinsa ya yi sanyi daga al'amarin aurenta da Zaki, musamman ma da ya ga asibitin da ya kawo ta, gashi komai tsada, ga kuɗi da yake kashewa sosai a kanta, da duk lalurar asibitin. Tunda ta farfaɗo ita ma kowa ke lallaɓa ta tsakanin Zainab da baban, haka ma iya Talatu idan ta zo. Yayi Ɗahiru da amaryarsa ma kullum sai sun zo da daddare duba ta. Ta ji jiki sosai, sai dai alhamdulillah cikin kwana 5 sauƙi ya fara zuwar mata sosai. Sai dai ƙafafuwanta da take jin azabar takawa, don kullum sai sun warware bandeji ɗin sun wanke ƙafar sun canza mata wani. Zainab ce take kwana a gurinta, shi yasa take ɗan sakewa, amma idan ya zo Zainab guduwa gida take yi ta ɗan huta. Tsakaninsu dai nan yanda suke bambancin shine yanzu yana zuba mata fararen idanuwansa da ke dawo da zazzaɓinta, musamman da yanzu kayanta da ya siyo mata na jinyar kusan dogayen riguna ne, amma marasa wani nauyi, sai lafewa a jiki. Gashi sam sallah kawai ke haɗa ta da hijab, Zainab ɗaukewa take yi. Yau ma daga shi sai ita ne a ɗakin, Zainab ta gudu. Gashinta da ya tarar Zainab na gyara mata ya kalla, ya ga yanda yake da tsawo an ɗaure mata da ban, gashi sosai ta yi wani irin haske na alamar tana jinya.
Ya sake kallon dogon wuyanta zuwa ƙirjinta da ke sama yana ƙasa saboda numfashinta. Ɗauke kai yayi, ganin tana ta wani mutsu-nutsu alamar wani abu. Ya gyara tsayuwa tare da zuba hannuwansa a aljihun wandonsa, fuska ba sakewa. Ya ce, "Kin yi sallah?" Girgiza kai ta yi tana sunkuyar da kai. Ya daɗe shiru cikin takaicin Zainab da ta tafi ba tare da ta tsaya yin abin da ya kamata ɗin ba. Gashi yanzu bai san uwar da zai musu ba. Ganinsa kawai ta yi a gabanta, ta yi saurin ɗagowa idanuwansu suka shiga na juna, ta yi saurin sunke idanuwanta tana matse hannuwanta. Hannu ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba yana sake tamke fuskarsa. Kallon hannun nasu ta yi tare da ɗagowa da sauri ta kalle sa, ta ga ba alamar sauƙi daga fuskarsa. Take ta ji jikinta na rawa saboda duk lokacin jikinsu ya haɗu, ji take jikinta na vibration. A hankali ta ɗago hannunta yana rawa ta ɗora a nasan, kusan a tare suka rintse idanuwansu, don abin da yake ji idan jikinsu ya haɗu kusan ya fi wanda take jin. A hankali ta miƙe suka nufi toilet ɗin ɗakin. Yana riƙe da ita, tana ɗingisawa a hankali saboda ƙafar. Suna kaiwa bakin ƙofar toilet ɗin suka tsaya, shi ya sauke kai yana sake ɗaure fuska, ita kuma ta yi ƙasa da kai don kuwa Zainab ce ke taimaka mata gurin alwalar. Daddafawa ta yi ta shiga bayin tare da turo ƙofar a hankali tana rintse ido. Da ƙyar da dubara ta yau alwalar, sai dai duk ta jiƙa bandage ɗin ƙafar. Tana juyowa wani mugun tsantsi ya kwashe ta, ta bugu da madubin gurin a take ta zube a gurin, goshinta na fitar da jini. Shiru-shiru bata fito ba, tun yana basarwa har ya mai da hankali kan ƙofar, ya ji ya daina jin motsin ruwa daga ciki. Yana zaunen Zainab ta shigo kusan tare da nurse da Dr. Sayid da suka saba sosai da shi. A tare suka kalle sa, Dokta na cewa, "Sarki, ina patient ɗina ne ban ganta ba?" Zainab ya yi wa wani kallo, ya ce, "Je ki ciki ki dubo ta." Toilet ɗin ta nufa ta buɗe kai tsaye za ta rufo ƙofar, ta hango ta sume tsakiyar bayin. Wani razanannen ihu ta saki tare da ƙarasawa da sauri tana kiran sunanta. Da gudu Dr. Sayyid da nurse suka yo bayin, cikin tashin hankali suna tambayar meye. Ganin ta kwance Zainab na son ɗago ta ta kasa ya sa a rikice Dr. Sayyid ya ƙaraso yana cewa su matsa. Ya kai hannuwa zai ɗauko ta ya ji an riƙe hannuwansa. Riƙewa irin wadda ya san ya riƙu. Da sauri ya ɗago, abin da ya gani a idon zakin ya sa shi matsawa gefe ba tare da ya furta ko kalma ɗaya ba. Hannu biyu zakin ya sa ya ɗauko ta cak ya fito bayin da ita. Suka biyo su Zainab na ɗan fidda sautin kuka a hankali, saboda ganin yanayin zakin ta san idan ta yi hauka ita ce za a bawa gado a ɗakin kusa da Nadiyar. Cikin faɗa dokta da ke duba ta yana cewa me yasa za su bar ta ta shiga toilet ɗin ita kaɗai. Fitowa yasa suka yi kafin ya yi mata dressing goshinta tare da mata wasu alluran. Yana saka mata wasu allurai a ruwa, ta buɗe idanuwanta a hankali, hawayen azaba suka gangaro mata. Sannu, Dr. Sayid ya ce mata, cike da tausayinta, shi dai Allah ya sani yana jinta cikin zuciyarsa, kuma sosai ya lura da tana fama da maraici a rayuwarta, saboda sam yanda ba ta iya sakewa da danginta koyaushe, cikin sanyi take kanta a sunkuye. Zama ya kan kujera bayan ya gama yana rubutu cikin fayil ɗinta, yana cewa, "Nadiya, please ki ringa kula kina kiyayewa da duk abin da zai taɓa lafiyarki." Wasu sabbin hawaye ne suka gangaro mata, ta juyar da kanta ɗayan gefen. Shiru yayi yana kallon ta kafin ya miƙe ya fice. Zaki bai sake shigowa ɗakin ba, ya wuce gida, don yana tsananin buƙatar maganin ciwon ƙirjinsa kafin a ga ya buga a gurin. Zainab ce ta zauna tana mata sannu cikin sanyin murya, tana dafa goshinta da ke naɗe da bandage cikin tausayin ‘yar uwarta. Kwana biyu tashin shi ma ya yi sauƙi, ta sake warwarewa. Sai dai wasu irin ƙa'idojin da Dr. Said ya shimfiɗa mata akan lafiyarta kafin ya sallame su, suka koma gida cike da kewarsa, saboda sosai yake bawa Nadiya kulawa. Kuma sosai hakan ya yi tasiri a zuciyar dukkaninsu, musamman Dattiya, da har wani sabo suka yi, dan duk zai koma gida idan ya zo sai dokta ya basa 1000 ya ce ya hau a caɓa. Iya Talatu ma girman da yake bata wanda san bata samu daga 'ya'yanta, daga Nadiya sai shi, yasa take jinsa matuƙa. Zainab kuwa dama tuni ta kamu, dan ba ƙaramin burge ta Dr. Sayid ya gama yi ba. Zainab ce ta yi musu gyaran ɗakinsu, ta share ta goge komai tare da fesa turare, ta kai wa Nadiyar ruwa har bayi ta ji ta yi wanka. Tana cikin shafa mai ya shigo ɗakin, idanuwansa suka sauka kan ɗaurin ƙirjinta da take ƙoƙarin saka hijabi da sauri har jikinta na rawa. Ƙarasowa ya nufi bakin wardrobe ya zare rigarsa ya ɗauki towel ɗinsa ya fice. Miƙewa ta ta ɗauki rigarta ta barci mai tsantsi doguwa har ƙasa, ta saka bayan ta fesa spray. Har safar ƙafa ta saka, saboda sanyi, ta sanya baƙar hula ta rufe kanta tare da cusa gashinta ciki, don tun da Zainab ta sa mata relaxer gashinta ya yi tsayi sosai saboda miƙewar da ya yi. Sallar isha'i ta yi, ta yi kwanciyarta a gurin tare da ƙudundunewa cikin hijabinta, saboda yau sanyi sosai take ji, saboda a asibiti kullum ɗakin da take Ɗumi Dr. Sayid ke saka masa, shi yasa yanzu har cikin ƙashin bayanta take jin sanyin, har gaɓoɓinta na fara mata ciwo. Yana shigowa ɗakin ya ga yadda ta dunƙule waje ɗaya, sai ya ji kamar hankalinsa zai tashi. Amma ya basar ya yi duk abin da zai yi, ya je ya rufe gida, ya shigo ya rufe ɗakin, ya kashe wuta, ya nufi katifa sai ya kasa hawa. Ya tsaya yana jujjuya zancen Dr. Sayid akan sanyin da ya kama ta. Gashi yanda yake jin fitar numfashinta yanzu, ya san ciwon ne yake son tashi. Tunda doctor ya ce ko kaɗan daga yanzu kar a bari sanyi na shigarta. Shiru ya yi, kansa na ɗaukar zafi, har ya ji tana fidda wani irin nishi alamar dai ciwon ya dawo mata. Cikin duhun kai tsaye sunkuce ta gabaki ɗayanta ya kwantar ƙuryar katifar, tare da zare mata hijabinta, ya kwanta tare da buɗe musu jibgegen bargonsa mai laushi. Rawa jikinta ke yi sosai na sanyin da ke ratsa gashin jikinta, tana jinsa kusa da ita sosai, gashi dama baya kwana da riga a jikinsa. Jin rawar jikin nata yayi yawa da nishinta yasa ya jawo ta cikin jikinsa ya rungume, tare da zagaye ta ya rufe a ƙaƙƙarfar jikinsa ga ɗumin bargo. Ba a wani jima ba sanyin jikinta ya fara raguwa, ɗumi na shigarta sosai, a hankali ta fara dawowa normal, sai dai yanayin yadda ƙirjinta ke manne da nasa ya sa ta kasa motsi. Saboda kunya da tsoro a haka bacci ya ɗauke ta, don dama akwai maganin bacci sosai a cikin magungunanta, don har da hutu Dr. Sayid yake son ta samu. Bai yi bacci ba, shiru yayi da ita cikin jikinsa, a karo na farko yake jin kamar rayuwarsa ta samu nutsuwar da take buƙata. Wani irin sanyin hali ya ji na shigarsa, saboda yadda dukkanin gaɓoɓin jikinsa suke karɓar baƙuntar jikinta a nasa. Da asuba ko da ya farka bacci take yi sosai, wannan karon hannuwanta zagaye suke da ƙugunsa. Hularta ta zame, ya ƙura wa fuskarta ido saboda nefa da ya farka ya ga akwai. Zame ta yi a hankali tare da gyara mata bargon, ya sauko ya nufi electric kettle ɗin da ke ɗakin, ya zuba fiyo wata 4 ciki, ya jona ya fice zuwa alwala. Kusan tare da kawun suka fito sallah saboda sallar asubar yanzu ta shiga kawun ba tare da ya sani ba, ta hanyar saka idonsa a kansu. Har ya dawo bacci take yi, ya juye ruwan a flask ya sake zuba wasu, ya zo bakin katifar ya zauna tare da ɗan buga filo a hankali. Cikin yanayin bacci da ke cinta ta buɗe idanuwanta tare da mayarwa ta rufe. Saura kaɗan zuciyarsa ta faɗo da hakan da ta yi, don kuwa har wani tari ya miƙe yana yi saboda sarƙewar numfashi da ya kama sa. Ƙyale ta yayi ya hau katifar ya kwanta tare da rufe rabin jikinsa kawai, yana ɗan ƙara gyara muryarsa kaɗan, saboda yayin da suka sarƙe sa, saboda ƙafafuwansu da suka haɗu cikin bargon. Lumshe idanuwansa yayi ya rufe yana jin yadda ɗumin numfashinta ke sauka a wuyansa, yana ɗumama dukkanin jikinsa har numfashinsa na silo. Kamar wasa, sai baccin da bai wani yi ba cikin daren ya ɗauke sa a hakan. Ƙarfe 7 maganin ya ɗan sake ta, ta buɗe idanuwanta a hankali tana sake gyara kwanciyarta cikin jikinsa. Da sauri ta ƙarasa buɗe idanuwanta, baccin na sakinta ga baki ɗaya, ta yi saurin matsawa baya tana kallon fuskarsa, da ta yi wani irin kyau da yana baccin. Bakinsa da ya yi wani irin ɗan ja kaɗan ta kalla zuwa dogon hancinsa da gashin girarsa da ke kwance kamar na mace. Tabbas fari ne sosai da yake sirke da ɗan yalo na asalin mutan Igbon asali, sai dai shi san baya wani tara sumar kai sai ta gemu, wanda yake ba na ustazanci ba, sai na tsabar ƙwarewa a ta'addanci. Karo na farko da ta saki murmushi bayan ƙare masa kallo. A hankali ta sauko tana ƙoƙarin ɗaukar hijab, ta ji ya ce, "Ki juye ruwan kettle ɗin, ki yi amfani da su. Idan kika taɓa ruwan sanyi wallahi sai na karya dogon wuyankin nan." A matuƙar tsorace da kunyace ta juyo ta kalle sa, ta ga har lokacin idanuwansa a rufe suke, kenan duk yana sane da abin da take yi tun tashinta. Cikin tsananin kunya da rawar jiki ta ɗauki kettle ɗin, ta fice tana rufe jikinta da hijab saboda sanyi. Da ruwan zafi sosai ta yi alwala ta dawo, saboda cikin gidan ma tsit duk ba su fito ba saboda sanyi. Tana komawa ɗakin ta nufi dardumar sallah, sai ta ga wata sabuwar safa a kai ajiye mai tsananin kauri. Ɗagowa ta yi a hankali ta saci kallon gefensa, ta ga alamar ya tashi kenan shine ya ajiye mata safar. Ɗauka ta yi tare da zama ta saka kafin ta miƙe ta tayar da sallah. Tana gamawa sai ta yi zuru da idanu, tana son fita aiki amma ganin yadda ya matuƙar haɗe fuska sai tsoronsa ya taso mata, ta fara kame-kamen son fita. Miƙewa ta yi ta nufi bakin ƙofa, tana ƙoƙarin ficewa ta ji an fisgo hannunta tare da ɗaga hannu. Zai sauke mata lafiyayyen mari sai kawai ya kasa, ya tsaya da hannu a sama ransa a matuƙar ɓace. Saurin rintse idanuwa ta yi cike da tsananin tsoron yadda marin zai fasa bakinta, sai ta ji tsit marin bai sauka ba. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka fara sauka kan hannun da yake sama, amma bai yi marin ba. Kan fuskarsa take ƙoƙarin mayar da kallonta, ya rintse idanuwansa cikin ɓacin rai tare da sakinta, yana fitar da numfashi mai zafi da takaicin abin da yasa yake biye mata wani lokacin. Cikin muryar da ta jima bata ji ba tasa ta tsantsar ɓacin rai, ya ce, "Daga yau bayan wanka da alwala, kika kuma fita ɗakin nan sai na raba ƙafafuwanki biyu."
Sakin hannunta yayi ya koma ya kwanta tare da rufe idanuwansa kamar ba shi ya tashi yanzu ba. Sai dai kallo ɗaya zaka masa, ka san ransa a matuƙar ɓace yake. Sanyi jikinta yayi ta dawo a sanyaye ta zauna kan dardumar sallah tare da duƙunƙunewa cikin hijabinta. Hakan sai kawai ya ƙara ɓata ransa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.